Ya kammala, insha Allah sai ya sami ɗan kofi haka ƙarami ko kwano sai ya wanke. Idan ya wanke rubutun, to insha Allah sai ya zo sai ya wanke fuskan shi da shi. أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon da sauraron ma daidai wannan lokaci kuma wannan gida, muna ƙara yi wa kwa fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan lokaci. A insha Allah yan uwa, kamar yadda muka saba ƙasar ka wannan gida masu fa'ida masu muhimmanci, insha Allah yau ma mun zo da wani sirri na musamman wanda insha Allah zai taimaka ma yan uwa, musamman yan uwan malamai da kuma sauran bayan Allah. A wannan sirri, sirri ne nan wanda yake insha Allah sirri ne wanda yake mun yi masa laƙabi da sirrin a hana yin bacci ga waɗanda suke son yin wani aiki insha Allah. A aiki, idan muka ce aiki, aiki na addu'a insha Allah wanda ya shafi sallar dare, yin wani wurdi da dai sauransu. Mutane da yawa suna yin ƙorafi, suna yin koke akan cewa ana bayar da wurdai sosai, wurduka da kuma sauran addu'o'i da salloli inda ya kamata ce da daddare ake yin su. To ya kamata a ce da daddare ake yin su, amma kuma su ba su da halin yi da daddare saboda abubuwa sun yi yawa. Kuma idan ka zo lokacin daren ka yi ayyuka da rana ka gaji, ga kuma al'amuran rayuwa da yawa, sai mutum kawai ko da ya fara sai kama yin bacci. To waɗannan matsaloli ne sosai wanda da yawa mutane suna mana ƙorafi akan cewa suna buƙatar a taimake su da irin wannan sirrika wanda zai hana su yin bacci. Akwai magunguna da ake sha irin na bature da sauransu inda ake tunanin suna hana mutum bacci, wani ko ya sha ba sa yi masa, ko ya sha magunguna sai kama bacci. To irin waɗannan abubuwa dole akwai lamura na rayuwa na gajiya da sauran abubuwa sosai suna kawo irin waɗannan saɓanin. To insha Allahu wannan ba damuwa ba ne da yardar Ubangiji yau mun zo muku da sirri na musamman wanda insha Allahu dukkan aikin da yake so zaka yi na addu'a ko wani wurdi ne ko ta sallah ce zaka yi insha Allahu a daddare, to da yardar Ubangiji ka kalli wannan sirri ka yi sai da muka bayanin za mu yi bayanin sa. To insha Allahu kamar yadda ka ga rana haka za ka ga dare insha Allahu. Dukkan mutumin da ya aikata wannan sirri zai kasance cikin dare, ma'ana ya zauna yana ganin komai, ko gingiɗi ba zai kama sa ba insha Allahu. Abin da muke so shine a kalli sirrin cikin ka'idar rubutu ne nan za a yi, a kalle sa yadda ya dace kuma a rubuta sa yadda ya dace insha Allahu, a yi sa ta hanyar ta dace da yardar Ubangiji. A insha Allah mutum matuƙar yayi wannan sirri, to da yardar Ubangiji muna tabbatar masa da zai yi aiki sosai da dare da yardar Ubangiji. Duk abin da ya shafi addu'a ko wani wurdi zai yi ko wata sallah ce zai yi, kamar misali masu ƙiyamun laili za a samu wasu suna son su ringa yin wannan sallah saboda tana da falala sosai, amma ba sa samun damar yi. Su wasu kuma da yawa kamar yan wani almajirai, wasu da yawa suna son za su ringa yin wasu addu'o'i ko wasu wurdai a cikin dare, sai ga abin ya gagara, ko da an fara sai a kama bacci. To kuma abin da ake so a yi shi a bisa adadi kaza, ka fara ka daina bacci, ka ga abin zai iya rufewa ma ga baki ɗaya, kai kanka ba san adadin ya kai ba, ka riƙe tarbiyya hannun ne ƙarshe ka zo ka sake sa. To gara ma a ce mutum sallah yake kaga yana motsa jikinsa, amma da haka idan a ce sallar tana da yawa, kamar a ce mutum ya yi raka'a 100 ko raka'a 50, kaga wani yana tsayen nan ma yana sallar nan bacci zai iya kama sa. To duka irin wa'annan matsaloli ne wanda dole mu kalle su kuma mu san menene matakin gyara, mu san kuma menene abin da za a yi domin a taimaka mai yunwa sosai. Saboda haka ne muka zo da wannan sirri wanda insha Allah zai taimaka mai yunwa sosai a da yardar Ubangiji insha Allah. Idan ka riƙe carbinka za ka yi wurdi, to insha Allah kamar lokacin da ka riƙe saka lokacin za ka ji sa, ba dai ka yi bacci ka wurga da shi ba. Wasu kuma da yawa za ka samu suna yin wurdin, ma'ana sun riƙe carbi a hannunsu, amma daidai lokacin da suka gama wurdin, a daidai lokacin a nan ba za su iya tashi su motsa wani waje ba, a kan ma'ana sallayar da suka zauna, wato daruma ko tabarma ko a wani abin zama dai haka daban. To a nan za ga mutane sun zauna ba sa iya yin, ma'ana ba sa iya tashi da gurin. To insha Allah wannan sirri da za mu bayar yana da matuƙar muhimmanci sosai, yana da fa'ida matuƙa da yardar Ubangiji insha Allah. A yau kana aikata wannan sirri yadda za mu bayanin sa cikin ikon Allah subhanahu wataala, za a ji daɗin sa kuma za a yi amfani da shi cikin ikon Allah da yardarsa. Wanda ya ƙudurci wannan sirri insha Allah domin yin wani aiki da dare, insha Allah sai ya yi alwala. Insha Allah idan ya yi alwala ya tabbatar ya yi tsarki ya alwala, insha Allah sai ya zo sai ya sami tawadarsa, ma'ana sai ya samu tawada da allo sai ya rubuta wannan sirri insha Allah. Ga nan zai rubuta kamar yadda muka sa, ga nan akwai bismillahir rahmanir rahim, sannan akwai waɗannan sakandamai Mutum sai ya rubuta su insha Allah. Ba mutum ya kammala insha Allah, sai ya sami ɗan kofi haka ƙarami ko kwano sai ya wanke. Idan ya wanke rubutun, to insha Allah sai ya zo sai ya wanke fuskan da shi. Bayan ya yi alwala kenan, ya tabbatar ya yi alwala, sai ya wanke fuskan da shi. Idan ya wanke, to insha Allah shi kenan abin da ake so a bisa wannan. Mutane da za ka samu ba sa iya yin aikin su da daddare, musamman wanda aka fi son a yi shi da daddare. To ga sirrin, ma'ana mujarribin ne wannan sirrin insha Allah a gwada insha Allah. Na gwada za a gane da yardar Ubangiji. Za a samu wasu sirrikan da yawa ana ce a yi su da daddare ne, amma ba a samun damar yin su da yawa, jama'a ba a samun damar yin su. To insha Allah mutum ya riƙe wannan sirri da yardar Ubangiji, Allah subhanahu wataala zai hore masa, zai ba sa damar yin wannan aiki nasa da daddare insha Allah, ba sai ya kai safiya ba koko ya yi shi da rana kuma da lokacin an ce a yi da daddare, saboda yawancin addu'o'i an fi yin su da daddare, saboda lokutan a dare ana amsa addu'o'i da sauran ayyuka sosai. Saboda haka ne muka kawo wannan sirri domin yan uwa insha Allah su yi wurin su kalle su kuma su gane da za a yi shi da yadda kuma za a samu fa'idar abubuwan sosai. A wurdi za ka samu ko da ya kai guda nawa ne insha Allah, mutum in har zai gamu da daddaren ko zai yi kwanaki na yi ne, to insha Allah zai yi sa bisa tsari, a bisa ka'ida, kuma ba zai zama cewa ina tsallake wani waje ko ina bata lissafi ba insha Allah. Wannan sirri yana da matuƙar fa'ida sosai, yana da matuƙar muhimmanci sosai. Yan uwa ƙoƙarin a aikata sai kamar yadda muka faɗa, mun faɗa cewa za a rubuta sani, kuma batun rubuta sai insha Allah za a iya rubutawa a tun da rana ma, saboda yanayi na uzurka kada daren yayi kuma wasu abubuwa su ma yawa. Ko da sa zaka rubuta maka, tunda kai kila ba za ka samu lokacin da zaka rubuta ba, to zaka isa ko da wani almajirin ne ya rubuta maka. Idan ya rubuta maka, sai ka ajiye shi a kwano haka ko a wani kofi ko a wani waje wanda yake yana da tsafta, yana da tsarki insha Allah. Idan ya kasance yana wannan waje, to duk lokacin da kai wannan aiki naka insha Allah, ma'ana duk lokacin da ka kammala wannan a uzurkan ka na rayuwa, ka je kai tsarki, kai alwala, to insha Allah sai ka zo ka ɗauke shi ka yi amfani da shi insha Allah, ka yi kamar yadda muka faɗa a baya, za ka wanke fuska da insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Kuma insha Allah dukkan abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Kuma yan wayan da aka min yawa daidai ba ƙoƙarin a sanar da mu, domin har kullum dan adam ajizi ne, domin mu yi ƙoƙarin mu gyara insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida kuma a daidai wannan lokacin insha Allah. Har kullum za ku iya samu na number waya domin ku kira ko ku magana ta WhatsApp insha Allah, domin neman ƙarin bayani ko wata tambaya a 091 6902 0915 insha Allah. Wannan shine number na ku iya kira kuma ku magana ta WhatsApp insha Allah. Allah ya mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.